Anini ce, ga tunan ga tunanku. Anini ce, ga tunan ga tunanku. A cikin garin Munshari akwai wata sarauniya mai suna Sarauniya Anisa. Sarauniya Anisa ta kasance mace mai kirki da fara'a da son jama'a ga tausayi. Talakawan garin suna matuƙar santa kuma suna alfahari da ita. Ko da yaushe Sarauniya Anisa takan kasance cikin fara'a. Sai dai akwai wasu lokutan da take zama ita kaɗai, ta kasance cikin baƙin ciki, ta ta sharɓar kuka. Dalili kuwa shine Sarauniya Anisa tun da ta yi aure, ta auri sarkin garin Munshari kusan shekara 10 kenan, amma bata samu haihuwa ba. To shi yasa wasu lokutan takan keɓance ta sha baƙin cikinta ita kaɗai, ta yi kuka ta ƙoshi kuma ta yi ta addu'a. Wata rana Sarauniya Anisa tana kwance a kan gadonta tana bacci, sai ta yi mafarki. Ta yi mafarkin cewa ta haifi ɗa namiji, kuma wannan ɗa ɗan baiwa ne, wato dukkanin abin da ɗanta yake so ya ayyana a ransa, to abin yana tabbata. Ɗan nata kuwa kyakkyawa ne, son kowa ƙin wanda ya rasa. Haka dai Sarauniya Anisa ta yi wannan mafarki. Da ta farka ku daga bacci, ta yi farin ciki matuƙa. Ta ce, "To Allah ka tabbatar min da wannan mafarki nawa." Bayan nan ta dai ta sanarwa da mai martaba, wato mai gidanta kenan, ta ba shi labarin mafarkinta. Ta ce, "Allah shi taimake ka, na koyi mafarki jiya da daddare. Na yi mafarkin cewa na haifi kyakkyawan yaro wanda kuma ɗan baiwa ne. Baiwarsa kuwa shi ne dukkanin abin da ya ayyana yana so a zuciyarsa, wannan abu yana tabbata." Sarki ya ce, "Kada ki damu, ki ci gaba da addu'a, idan da rai da rabo." Sarauniya Anisa ta ci gaba da haƙuri tana yin addu'a. Ba da daɗewa ba kuwa Sarauniya Anisa ta samu juna biyu. Bayan wata 9 cif-cif ta haifi ɗanta kyakkyawa, kamar dai wanda ta gani a wannan mafarki nata. Aka raɗa wa yaro suna, sunansa Yarima Shuraim. Ai kuwa dai ba sai na gaya muku ba, Yarima Shuraim ɗan gata ne. An yi farin ciki matuƙa a cikin wannan gari. Sarki kansa farin cikinsa baya misaltuwa domin ya samu magaji. Sarauniya Anisa wasu lokutan takan je ta yi shawagi. Tana son kasancewa a gefen ruwa a yayin da take shan iska kuma tana sauraron kukan tsuntsaye. Sabida haka ta zaɓi bayan gari kusa da wani ƙorama. Lokaci zuwa lokaci takan ɗauki ɗanta wato Yarima Shuraim su je su sha iska a bakin wannan ƙorama. Kuma ba ta tafiya ita kaɗai. Kuyangarta mai suna Rakiya tana yawan rakata. Sarauniya Anisa tana ji da wannan kuyanga tata domin tun da aka kawo ta gidan sarki a matsayin amarya take yi mata hidima. Wata rana Sarauniya Anisa da kuyangarta tare da jaririnta wato Yarima Shuraim sun je bakin wannan ƙorama domin su sha iska. Suna zaune can sai ta ce da kuyangar tata, "Kina ji Rakiya? Bari in ajiye ɗan nan, in ɗan tattaka kaɗan ko don in motsa jiki, sannan in miƙe ƙafafuna." Rakiya ta ce, "To ranki ya daɗe, ajiye shi, bari in lura da shi kafin ki je ki dawo." Sai kuwa Sarauniya Anisa ta ɗora Shuraim a kan shimfiɗarta, ta tashi domin ta ɗan zagaya. Da ta ɗan yi nisa sai kuyangar ta ɗauki Shuraim ta sace shi, ta dai ta ɓoye shi a wani guri. Ita kuma sarauniya da ta dawo, ta nemi ɗanta ta rasa, kuma ta nemi kuyangarta ta rasa. Ta yi ta yawo a cikin dajin nan tana neman su, tana kuka, sai dai kash, kuyanga ta riga ta ɗauke shi kuma ta ɓoye shi. Ba iya nan ta tsaya ba, sai ta yi maza ta riga Sarauniya Anisa zuwa fada, ta je ta durƙusa a gaban sarki, ta ce, "Ranka ya daɗe, yau na ga wani babban tashin hankali, abin da ban taɓa tunanin zai faru a cikin duniyan nan ba." Sarki ya ce, "Menene?" Kuyanga ta ce, "Sarauniya Anisa ce, na raka ta domin ta je ta sha iska a bakin ƙorama kamar yadda ta saba zuwa, da ita da magaji wato Yarima Shuraim. Muna daga zaune kawai sai ga damisa nan ya nufo mu. A maimakon ta ɗauki jaririn ko ta bari in ɗauke shi, sai ta ɗauki Yarima Shuraim ta wurga wa wannan damisa Domin damisan ya daina bin mu. Shi kwa damisa ya cinye Shuraim. Idan ran sarki ya yi dubu ya ɓaci, aiko ya ce a je a nemo Sarauniya Anisa duk inda take domin ta fuskanci hukuncin laifin da ta aikata. Abinka da uwa. Sarauniya Anisa bata bar cikin jejin nan ba, tana ta neman ɗanta, tana ta neman shi, har sai da ta kwana 2 a ciki, ba ci ba sha babu wanka, zagaye take tana kuka tana neman ɗanta. Daga baya dai sai ta gaji, sai ta koma fada, ta dai ta faɗa gaban sarki, ta ce ranka ya daɗe, na nemi ɗana na rasa, Yarima Shuraim ya ɓata. Ran sarki a ɓace ya ce yi min shiru munafaka, ai an gaya min abin da kika yi. Ko da damisa ya nufo ku, maimakon ki ɗauki Shuraim ki rungume abinki, ku gudu tare ku tsira tare, sai kika wurga wa damisa. Shin ko kin manta cewa wannan ɗa shine magajin sarautar nan? Ɗan da aka shekara da shekaru ana jiran isowarsa, bayan kuma ya zo, kika salwantar da ransa sabida tsoron mutuwa? To ke ma kuwa inda ya je za ki bi shi. A matsayina na sarkin wannan gari, wato garin Munshari, na yanke miki hukuncin ɗaurin rai da rai. Za a ɗauke ki, a je a ajiye ki a cikin bene mafi tsayi a cikin wannan gari namu. A nan za a bar ki, babu abinci, babu ruwa, har sai rai ya yi halinsa. Sarauniya Anisa ta fashe da kuka, tana neman ta yi wa sarki bayani, amma ina bai saurare ta ba. Nan da nan ya ba wa dogarai umarni su zo su ɗauke ta su fita da ita. Wannan gida da kuke gani shine gida mafi tsayi a cikin garin Munshari, wanda ya kasance ne a cikin jeji. Ana zargin ma cewa a gidan akwai mugayen aljanu, amma haka nan dogarai suka ja sarauniya suka je suka wurga ta a cikin wannan gida. Wannan gida ko ƙofa babu, sai dai a hau tsauni a shiga ta taga. Amma haka nan aka je aka tura Sarauniya Anisa cikin wannan gida. Haka nan ta shiga wannan gida tana kuka, ga baƙin cikin rasa ɗanta, ga baƙin cikin wannan hukunci da aka yanke mata. Ta ce to, ai ƙwandama na mutu ɗin, menene amfanin rayuwata idan babu Shuraim? A wannan halin da nake ciki, mutuwa ita ce tafi sauƙi a gare ni. Tana cikin wannan tunani sai ga wasu aljanu nan guda uku sun bayyana a gabanta, kowanne riƙe da abinci, su shinkafa, nama, salak da sauransu. Suka miƙa mata, suka ce Sarauniya Anisa, muna sanar da dukkanin abin da ya faru da ke, kuma muna tabbatar miki da cewa mu ba za mu bari ki mutu a cikin wannan guri ba, kuma muna miki albishirin cewa ɗanki Yarima Shuraim bai mutu ba, yana nan da ransa. Amma ki yi haƙuri, idan kika yi haƙuri za ki ci ribar hakan. Ɗanki yana nan da ransa, zai zo har nan ya neme ki, amma ba yanzu ba, sai dai ki ci gaba da haƙuri. To fa shi kenan, kullum waɗannan aljanun sai sun zo sau uku, da safe, da rana, da daddare. Ko da yaushe suna ɗauke da nau'ukan abinci masu daɗi kala-kala, suna kawo wa Sarauniya Anisa, kuma suna taya ta hira, suna ɗebe mata kewa. Ita kuwa Rakiya, wato kuyangar da ta sace Yarima Shuraim, bayan ta sace shi sai suka bar garin, ta kai shi wani gari mai nisan gaske, wanda tazarar wannan gari da garin Munshari ya kai tafiyan kimanin kwanaki 30. Ta dai ta samu wata 'yar bukka a cikin jeji, tana ta renonsa, ta mai da shi tamkar ɗanta, har Yarima Shuraim ya girma, ya zama saurayi kyakkyawa, kun gan shi nan, son kowa ƙin wanda ya rasa. Shi kuma Yarima Shuraim da ya taso ya ɗauka wannan kuyanga wato Rakiya ita ce mahaifiyarsa, saboda haka yana matuƙar ƙaunata kuma yana mata biyayya daidai gwargwado. Shin ko kun san dalilin da ya sa Rakiya ta sato shi? Idan kuka tuna lokacin da mahaifiyar Shuraim ta yi mafarki cewan ta haifi ɗa, ta je ta sanarwa da mai martaba. To a wannan lokacin Rakiya tana laɓe a bayan ƙofa, tana jin dukkanin abin da Sarauniya Anisa take faɗa wa sarki. So da ta ga cewa Sarauniya Anisa ta haihu, ta tabbata cewa wannan shine ɗan baiwan da ta yi mafarkin cewa za ta haifa, shi ya sa ta sace shi. Ta sace shi ne sabida amfanin kanta. To yanzu ga shi ko ya girma, lokaci ya zo da za ta amfana da baiwarsa. Sabida haka sai ta zo ta same shi a ɗaki wata rana, ta ce ɗana, ɗan kyakkyawan saurayin ɗana, son kowa ƙin wanda ya rasa, shin kuwa ka san kai ɗan baiwa ne?
Yarima Shuraim ya ce, "A'a inna, ba ni da masaniya." Ta ce, "To yanzu ka san me? Ka gwada rufe idanunka, sannan ka ayyana cewa ga ka ka zama sarki, kana zaune akan kujerar sarauta a cikin wawa keken fada a wani gari mai nisa. Amma fa ba kai kaɗai ba, tare da ni mahaifiyarka a gefenka, domin ni zan dinga lura da kai kuma ina baka shawara." Shuraim ya ce, "Kai inna, wannan abu ko zai yiwu?" Ta ce, "Kai dai ka gwada ka gani." Sai kuwa Shuraim ya rufe idanunsa, ya ayyana a ransa dukkanin abin da innar tasa ta gaya masa. Ko da ya buɗe idanunsa, sai gashi kuwa a cikin kaya na alfarma, kayan sarauta, zaune akan kujerar sarauta a cikin wani wawa keken fada. Wato kenan hakan yana nufin Yarima ya zama sarki, sarkin wani gari mai nisan nisan nisa. Ba da jimawa ba kuwa Rakiya ta nema masa auren wata kyakkyawar budurwa a cikin garin, sunanta Zubaida. Aka sha biki, gagarumin biki. Ai fa shi kenan Rakiya ta zama uwar sarki. Ita ce mai faɗa a ji a garin. Ko sarki ne zai yanke wani hukunci, sai ya fara neman izininta, ta yi ta yadda ta ga dama. Har mutanen garin ma suka fara ganewa cewa ita ce take tafiyar da mulkin garin, ba Sarki Shuraim ba. Ga ta nan muguwa ta zauna a gaban madubi tana kallon fuskarta, tana cewa, "Sai da ni Rakiya, uwar sarki. Yanzu tun da burina ya cika, ai ba abin da zai faru yanzu illa in sa wannan yarinyar Zubaida ta zuba wa sarki guba a abinci ya ci ya mutu, domin na kasance ni ce nake jan ragamar wannan garin." Ta gama faɗin haka, ta ƙyalƙyale da dariyar mugunta. Ta kwaje ta samu Zubaida ta ce miki, "Kina ji yan nan, idan kina son zaman lafiya a cikin wannan gida, to zan sa ki wani aiki kuma dole ki aikata, idan ba haka ba kuwa zan sa a kashe ki." Zubaida jikinta na ɓari. Ta ce, "Ranki ya daɗe, me kike so in miki? Ko menene zan miki?" Rakiya ta ce, "So nake ki karɓi wannan gubar ki barbaɗa wa Shuraim a cikin abincinsa ya ci ya mutu. In ya so da ni da ke sai mu kasance mu ne muke jan ragamar wannan gari. Idan ba haka ba kuwa, tun da kin ji sirrina, to ki tabbatar ba za ki kwana a duniya ba, ke ma sai na kashe ki." Zubaida ta dinga kuka ta ce, "Ranki ya daɗe, ki mana rai, ki mana afuwa, ina son mijina. Ba zan iya aikata wannan aikin da kika saka ni ba, ko da kuwa hakan yana nufin za ki kashe ni ɗin kamar yadda kika ce." Rakiya ta ce, "Ke, ina da dalilin da yasa nake son ki kashe shi. Shuraim ba ɗana ba ne, ɗan sarkin garin Munshari ne. Tun yana jariri na sato shi daga hannun iyayensa domin in cika wannan buri nawa. Idan kuwa ya ci gaba da kasancewa a matsayin sarkin wannan gari, ko ba daɗe ko ba jima, wata rana sai ya san asalinsa. Idan ku hakan ta faru, kashina ya bushe. Sabida haka ba na son ɓata lokaci, ga wannan guban ki zuba masa a cikin abinci. Gobe da safe ki tabbatar idan na shigo ɗakin nan zan ga gawarsa. In ba haka ba kuwa kina cikin kabarinki gobe iwar haka." Ta faɗa mata ta tashi ta fita. Nan fa Zubaida ta rushe da kuka. Ta yi ta kuka ta ce, "Ba zan iya ba, ba zan kashe sarki ba, sabida mijina ne kuma ina ƙaunarsa. Ƙwanda ni ta kashe ni, na haƙura zan tafi a madadinsa, amma ba zan taɓa aikata wannan aiki ba, ba zan iya ba." Tana ta kuka. Ashe ashe Shuraim yana jin dukkanin abin da suke tattaunawa. Nan ya shigo ya same ta, ya nemi guri ya zauna, ya ce, "Zubaida, kada ki damu, na ji komai, duk abin da ta faɗa miki tun farko har ƙarshe. Kuma na gode wa Allah da waɗannan maganganun suka fito daga bakinta. Kin ga ko ba komai, na san cewa ba ita ce mahaifiyata ba, sato ni ta yi, kuma ko ba komai, na ji sunan garinmu, kuma yanzun nan ina tabbatar miki da cewa za mu koma garinmu in je in nemi iyayena." Sarki Shuraim ya fita farfajiyar gidan inda ya ga Rakiya tana zaune tana shan lemu. Ga bayi ta ko'ina ana mata fifita, ana mata kirari. Ya shiga gurin da fushi ya sallami duka bayin, sannan ya yi amfani da baiwarsa ya rufe idanunsa ya ayyana cewa Rakiya ta zama akuya. Kafin ka ce me, sai ga Rakiya ta rikida ta zama akuya. Ya danƙo wuyarta ya ce, "Muguwa, kafin ki kashe ni, ni na kashe ki ai, amma ba yanzu zan kashe ki ba, har sai na je na gabatar da ke a gaban iyayena." Ya ɗaure ta a wani guri, Sannan ya je ya gaya wa Zubaida cewa ta shirya, gobe da sassafe za su kama hanyar garin Munshari domin ya je ya gana da iyayensa. Sarki Shuraim da Sarauniya Zubaida ga sunan a cikin keken doki suna gaba, dakaru na bin su a baya, inda ita kuma Rakiya a matsayinta na akuya an ɗaure ta katamau, an ɗora ta akan wani doki, ita ma za a kai ta garin Munshari. Duk garin da suka je sai sun tambaya ko sun ƙaraso garin Munshari, sai a ce musu a'a, da sauran tafiya a gaba. Bayan tafiyan kwanaki kusan 30 suka ƙaraso cikin garin Munshari. Ya nema wa Sarauniya Zubaida masauki tare da dakarunsa suna kula da ita, a yayin da shi kuma ya yi basaja ya shiga cikin kasuwan garin ya dinga tambaya kamar baƙo har ya gane asalin abin da ya faru da mahaifiyarsa a lokacin da sarki ya yi zaton cewa ta jefa shi ne ga damisa ya cinye shi. Ya rarrafa kuwa ya je gurin wannan bene wanda kowa yake tsoron zuwa, ya samu tsani ya ɗora. Ya yi ta hawa har sai da ya ƙarasa ya shiga ta taga ya tarar da mahaifiyarsa har ta fara tsufa tana zaune a cikin duhu ita kaɗai. Nan da nan hawaye masu zafi suka zubo masa, ya gabatar da kansa ya ce, "Ni ne ɗanki, wato Shuraim, wanda aka sace daga gare ki tun ina jariri. Ga shi kuwa yanzu ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru." Ya ba ta labarin dukkanin abin da ya faru a cikin rayuwarsa har kawo wannan lokaci. Sannan ya kwantar mata da hankali ya ce, "Kada ki damu mahaifiyata, gaskiya za ta bayyana halinta. Ki bani ɗan lokaci kaɗan, zan je har fadar mahaifina in je in gabatar da kaina kuma in bayyana gaskiyar lamari." Shuraim ya sa dakarunsa su shiga kasuwa su siya masa dawakai masu tsada masu launin zinare har guda 200 domin zai je ya gabatar da su a gaban sarki a matsayin kyautar da ya zo masa da shi. Aka kwatara dawakai ga su nan manya-manya, ƙosassu, masu tsada, kowanne launinsa launin zinare ne, shi ma ko ya ci ado yadda zai ɗauki hankalin dukkanin mutanen da ke cikin wannan fada. Ko da shi da dawakan suka iso farfajiyar gidan sarki, aka je aka gaya wa sarki cewa ga wani hamshakin mai kuɗi nan kuma ɗan sarauta ya kawo masa gaisuwa tare da kyautar dawakai guda 200. Sarki kuwa ya yi maraba da shi, ya ce a je a kirawo shi ya shigo. Shuraim ya ɗauki wannan akuya, wato Rakiya, ya ɗauke ta a hannunsa ya shiga da ita har gaban sarki, ya gaida sarki. Sarki ya amsa ya ce, "An ce ka kawo dawakai har guda 200, to muna godiya kuma mun yaba ma, amma wannan 'yar akuyar fa har da ita a kyautar?" Shuraim ya kaɗa baki ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan akuya ba akuya ba ce, mutum ce azzaluma. Ni ne nan na mai da ita akuya domin ta ci amanarka, ta ci amanar Sarauniya Anisa, kuma ta ci amanar ɗanku Yarima Shuraim." Sarki ya ce, "Ban gane ba, me kake nufi?" To nan ne fa Yarima Shuraim ya kwashi labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe ya baiwa sarki. Sarki ya ce sam bai yadda ba, ya za a yi a ce wai a ce mutum ce a matsayin akuya? Shuraim ya ce, "Idan kana tantama ranka ya daɗe, bari ka gani." Nan da nan ya rufe idanunsa ya ayyana cewa Rakiya ta dawo mutum kamar yadda take. Sai kuwa ga ta nan muguwa, sai ta fara hawayen ƙarya da na munafurci, tana, "Ranka ya daɗe, a min rai, sharrin shaiɗan ne, wace kaza, wace kaza, wace kaza." Sarki ya ce ina, babu wannan magana. Nan take ya yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Aka je aka ɗauko Sarauniya Anisa daga wannan bene aka dawo da ita cikin fada. Sarki ya yi ta kukan baƙin ciki, ya yi kuka sosai domin bai tsaya ya saurari bayaninta ba, ya nemi yafiyarsa. Sarauniya Anisa ta yafe masa, ta ji daɗin cewa ɗanta ya dawo gare ta. Nan ta tuna da maganar da waɗannan aljanun suka gaya mata, suka ce ɗanta yana da rai bai mutu ba, kuma wata rana zai dawo zuwa gare ta, amma ta yi haƙuri. Haka nan dai Sarki Shuraim ya gabatar da matarsa ga iyayensa, wato Zubaida. Bayan sun huta na 'yan kwanaki, suka koma garin da Sarki Shuraim yake mulka, suka ci gaba da mulkinsu cikin jin daɗi da annashuwa. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku Na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.